So na farko dai kana da sana'a, sannan at least kana da certificate, minimum of diploma, sannan kuma at least ka abubuwan da kake na rayuwa, you have a very good background, kana da kuma kyakkyawar nasaba. So saboda harka shi ta siyasa, baka san da wa da wane ne zaka ja attention ɗinsu ba. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar jihar Kano da duniya baki ɗaya ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So wannan tsari muka ɗauko, kuma a nan za mu tsaya, kuma za mu ci gaba da tallata madugun ɗariƙar Kwankwasiya at all cost. Zaɓe ya zo saura kwana 23, insha Allah rabu muna tunanin in dai talakan ƙasa ne zo zaɓe wanda yake siyan mai 450 lita, ake layin man fetur, ake layuka, 25 February sai ya zaɓi Kwankwaso.
To alhamdulillah, Kwankwasiya TikTokers an kafa ta ne a 2022 June. Lokacin da abubuwa na TikTok suka taso, mutane suna ta raye-raye, ana ta abubuwa na rashin daraja. So duba da yanayin yadda mutane suka dinga condemning ɗin abin, muka ga da kamata a ƙirƙiri wani abin da zai zo ya ɗauke wa al'umma hankali, maimakon a dinga kallon shi na cewa TikTok dandali ne na marasa kunya, dandali ne na mata da suke raye-raye suke bayyana tsiraici. Kuma kaga duba da al'ummar da suke mu'amala da wannan abin, yana da high subscribers a social media platform. So we come up with the idea mu ga mun ƙoƙari mun ɗauke al'umma kai, fito da Kwankwasiya TikTokers, ƙoƙarin a fara promoting ɗin ita ainihin tafiya ta madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Haka aka zo aka kafa ta, aka fara promoting. Bacin promoting, muka zo muka fara attacking, saboda in ka shiga harka ta siyasa, bacin iya promoting, you have to attack, saboda wasu za su zo su faɗi wani negative word akan mai gidanka. So idan kana da sai akan abin da suka faɗi, sai ka zo kai wannan counter attack ɗin nasu. Wannan shine tarihi da muka kafa ta da ni da Shafa'atu London Baby a ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Ambassador Nura Naitar, wanda ni Alhaji Aminu Abdullahi nake jagoranta.
Me da me kuke yi a ita wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, our primary responsibility a Kwankwasiya TikTokers shine wayar da kan al'umma. Tunda yanzu Allah ya kama wata rayuwa, zaka ga kullum duniya tana updating. 2 years back babu TikTok, so yanzu da there is TikTok. And kamar yadda na faɗa maka, shine yake da high subscribers a duniya. So muka fito da wannan sigar wajen tallata ɗan takarkarinmu, more especially shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya, da updating ɗin mutane akan aiki da ya shimfiɗa al'ummar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ya yi deputy speaker, ya yi governor, ya ƙara yin governor, ya yi minister of defense, ya yi senator, ya yi member board of NDDC, Niger Delta Development Commission, ya yi special envoy to Darfur and Somalia during President Goodluck Jonathan Ebele, da sauran abubuwa da ya na alkhairi. So muka tawassuli da waɗannan, muna ganin za mu keeping mutane busy domin su ga wa ya kamata su zaɓa. Saboda Najeriya yanzu abubuwa suna ta faruwa, so da buƙatar ka zaɓi mutum da yake da multiple capacity. And ba ma nan ba ma, mu Najeriya ta yi mana riga, ta yi mana wando, ta yi mana komai. So bara mu bari a ce muna da wanda ya kamata a ce al'umma su a sanar da su ba, especially shi da ya gwamna a jihar Kano. So yanzu magana ake national level. So ƙungiyar mu kuma ba wai iya local ba ce ba, a'a, ita ma we have a national structure. So muna ƙoƙari mu ga mun tabbatar da al'ummar ƙasa cewa hakika shi jagoran mu Injiniya Dr. Musa Kwankwaso shine yake ƙanshin turare ɗan goma, kuma shi al'umma ya kamata su fito su tallata, faɗa musu alkhairi ne abin da ya yi, abubuwan alkhairi da yawa waɗanda duk mutumin da yake arewacin Najeriya ya san abin da Kwankwaso yi. Idan ka duba akwai lokacin ma da ta kai ta kama wanda suke close by na state ɗin irin su North West or North East sun so a ce Kwankwaso ma gwamnan jihar garin su ne, duba da yadda abubuwa ya aiki na alkhairi. So wannan shine gabar da muka ɗauka mu kare martabar shi, kuma idan ka zo ka taɓa shi kuma mu ma mu je mu retaliating, kuma mu yi shi in a civil way, mu tabbatar da cewa ba a zo an yi ci mutuncin wani ba ko an ɓata wani ba in a political way.
Ga masu sha'awa, wane mataki ake bi domin shiga Kwankwasiya TikTokers?
So well, ita Kwankwasiya TikTokers mataki abu uku ne. Number one, you must be responsible, decent. Ba don komai ba saboda muna amfani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗi sai mu faɗi, saboda Allah ya faɗa mana wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Ba za ka zo kana promoting ɗin mutum kana yaɗa propaganda ba. So na farko dai kana da sana'a, sannan at least kana da certificate, minimum of diploma, sannan kuma at least ka abubuwan da kake na rayuwa, you have a very good background, kana da kuma kyakkyawar nasaba. So saboda harka shi ta siyasa, baka san da wa da wane ne zaka ja attention ɗinsu ba. So if you have any bad bad you know bad history, so they may likely use that against you at the end of the day, kuma ka zo ka ga cewa kai da kake promoting kai an zo an yi downgrading ɗinka. So da haka duk mutumin da yake maraba da wannan ƙungiya tamu, You must be responsible, ya kasance kana da aikin yi, saboda Kwankwasiya ba biya ake ba, kai ne zaka zo ka hidima yan kishin ƙasa, yan gwagwarmaya, a tabbatar da cewa ƙasa sun samu kwanciyar hankali, an samu sauyi.
Wani zai ce akwai haraji kenan da mambobi za su ke biya, ko kuwa abin yake?
Well, to ba za mu ce akwai haraji ba ko babu haraji ba, amma mu da ba mu da gwamnati for the past 8 years, so kaga you didn't expect wani ya ɗau kuɗi ya bai baka. Kuma da mun tafiya Kwankwasiya muna mata ikirari da cewa mutunci ya fi kuɗi. Shi yasa muka ce dole sai kana da sana'a, saboda akwai abubuwa da muke yi na women capacity and development, wanda we the leaders of the movement mukan tara kuɗi mu ɗauko mu tabbatar da cewa mun je, muna zuwa prisons, muna zuwa ƙauyuka, muna zuwa makarantu, yaran da ba su da uniform mu biya musu, wanda ba su iya biyan kuɗin makaranta ba mu biya musu, is a part of Samaritan and humanitarian. So kaga ya kamata a ce duk wanda zai shiga sai yana da kuɗi, amma kuma you cannot give what we don't have. Abinda Allah subhanahu wataala ya sanar ka kawo aka haɗa shi, okay, in ma baka zo ba, still mu alhamdulillah ko me za mu iya yi, in muna da jama'a abin da ya fi duniya da mamu za mu ba da shi a harkar tafiya nan, saboda Kwankwaso ya yi mana komai, ya taimaki rayuwarmu, ya taimaki rayuwar ƙannenmu, ya taimaki generation ɗinmu, so we have to pay back.
Ai in ana maganan ma wai a zo a jihadi ma, wallahi Kwankwaso za a zo zaɓa. Wanda duk inda aka ce an taɓa ɗan arewa, ba ake magana ake ta ɗan Kano ba. Duk wanda ya san cikakken ba Kano, mu ba yau muke neman kuɗi ba, mu tafi wannan garin, mu tafi wannan garin. Garin mu sai center of commerce, a garin mu muke kasuwanci, sai dai mu fita ƙasashen waje mu siyo, mu importing, mu zo mu siyar. Yan arewacin Najeriya su ne suke zuwa jihar Kano suke sara, sannan su je su kai garin su. Duk inda aka ce ku an taba ɗan arewacin Najeriya, ko a ina ne, sai an ga Kwankwaso.
Wasu na cewa an fi ganin motsin mata a Kwankwasiya TikTokers da kaso mafi rinjaye fiye da maza. Wai ya abin yake?
To alhamdulillah, Qur'ani ya ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku zauna a gidajenku. To amma sai ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya riga ya san mata za su yi gwagwarmaya, shi yasa ya ce idan za su yi fita, su yi fita ta da'a cikin kamala. Mai da kake gani irin su Malama Hafsa da sauran dukkanin malamanmu na Kwankwasiya TikTokers, they are trying to be decent, kuma muna monitoring ɗinsu. Kuma bacin wannan ma mu muna amfani da ita don wayewa da matan kai, su masu daraja ne, su tsaya su riƙe mutuncin kansu, insha Allah rabu rayuwarsu za ta yi kyau. Kuma Kwankwaso ya yi auren zawarawa, ya kai mata makarantu. So da abin da Kwankwaso ya yi wa maza, ya yi wa mata. So we are working together as a team to make sure we promote Kwankwasiya ideology.
Wane ƙalubale kuke fuskanta?
To alhamdulillah, ba mu fuskantar kowane ƙalubale, sai dai abu da aka ce na siyasa dole za a fuskanci ƙalubale. So amma mu abin da muke gaya wa duk wanda zaka ɗauko takarar shi ko zaka ɗauko tallan shi, ka ji tsoron Ubangiji. Duk abin da ka faɗi is documented. So wannan shine babban ƙalubale da muke samu. Wasu mutane suna ganin kamar wani da yake bankrolling ɗinmu ko yake financing ɗinmu. Ba ta da mai gida, mai gidanmu shine Kwankwaso, ba kuma wanda yake biyan mu. Mu ne muke abin mu saboda muna ganin ya cancanci a yi mashi, and we have to do it and we are doing it. So wannan shine ƙalubale da muke fuskanta. Zaka ji share-share, ƙalubale, a faɗi kaza, a faɗi kaza, a faɗi kaza. To amma ba za ka hana mutum su faɗi abin da suke so su faɗi ba. Amma mu mun san cewa duk mutumin da ya dage ya tsare mutuncin shi, ya tsare addinin shi, kuma ya dan Allah, so insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan wannan abin da ya yi.
Waɗanne nasarori kuka cimma?
A mun cimma nasara da dama sosai. Ai babban nasara a ce waɗanda kake abu dan shi yana gani, sannan al'ummar ƙasa suna gani kuma suna amfana. Da ka shiga TikTok me kake gani? Raye-raye, ana ta faɗa, an yi tsirara, an yi kaza, ana ta rawar banjo, ana ta abubuwa. Amma yanzu ka shiga harka ake ta political. Dukkanin samari sun zo sun kwaikwayi abin da muke. An buɗe Kwankwasiya kaifi ɗaya, an buɗe Ladies Forum, an buɗe Gawuna menene garo. Waɗannan abubuwan alkhairi ne. Daman burin mu zo mu hassasa abin da zai ɗauki attention ɗin mutane ga zagin TikTok. A ce ɗan TikTok ɗan iska ne, kaza da kaza. Har zaka suna cewa ba za su yi auren matan TikTok ba. So duk me ya kawo wannan? Dalili saboda me? An san TikTok a guri ne dandalin sharholiya da yin abubuwan da bai dace ba. So wannan mu shine nasarori da muka samu. At least mutane they learn a lot from us. So kuma insha Allah rabbi we keep updating abubuwa na alkhairi wanda al'umma za su kwafi.
Me alaƙar ku da waɗanda ake gani ana ganin hotunan su na yawo musamman a kafafen sada zumunta da sunan Kwankwasiya TikTok?
To ka san ita Kwankwasiya da kake gani, shi kanshi madugun ɗariƙa wani abu ma bai sanya ake ba. Kullum yan kishin ƙasa, yan gwagwarmaya, duk wanda yake TikTok, in dai harka yake ta Kwankwasiya, ko ya yi rijista da mu ko bai rijista da mu ba, ɗan ƙungiyar mu ne. Kuma muna bin su, muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa abin da suke ba su wuce gona da iri ba, ba don komai ba saboda there is life after politics, akwai rayuwa bayan bacin siyasa, and there is life after death, akwai rayuwa bacin mutuwa. So da haka duk abin da suke muna ƙoƙari mu ga sun yi shi in line with Islamic and in line with the constitution, saboda kar su zo su yi abin da ya kauce gona da iri. To sako na ƙarshe ga al'ummar ƙasa baki ɗaya, zaɓe za a yi shi 25th of February 2023. Ana magana Kwankwasiya, muna magana national level ne. Al'ummar ƙasa su tsaya su duba, Najeriya tana cikin wani hali kuma tana buƙatar shugaba na gari jajirtacce. Sannan ya ku al'ummar ƙasa, ku tsaya ku duba da mutanen da suka tsaya takara, mutane ne guda huɗu.
A arewa muna da biyu, a kudu suna da biyu. Kai wa kanka hisabi, duk abin da kai ka yi don Allah. Ka tuna wata ran za ka tsaya gaban Ubangiji. Ka ɗauko, ka ƙaddara Najeriya kamfani ne naka. Ba za ka ɗauko mutumin da ko ba addinin kuɗi ba ko ba yaren kuɗi ba, kai dai burin ka samu someone with multiple capacity, someone wanda zai riƙe maka amana. Ku duba mutumin da yake da track record na abubuwan da ya ba mutumin da zai ce ai zan yi ko zan yi ko zan yi ba. Sannan yanzu mun wuce kadamin wani ya zo ce ka zaɓa, kai da kankin kanka ka tsaya kai tunani, ka zaɓi cancanta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana zaɓin alkhairi, ya ba wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da shugabanni na gari. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.